Iran ta yi ruwan makamai masu linzami kan Isra'ila da asubahin Litinin. A yau ake buɗe taron ƙasashe mafiya ƙarfin tattalin arziki na G7. 'Yan sanda a Amurka sun cafke mutumin da ake zargi da kashe wasu 'yan siyasa a Minnesota. An wayi garin Litinin ana barin wuta tsakanin Isra'ila da Iran a yaƙin da ya barke tsakanin ƙasashen biyu a ranar Juma'a bayan Tel Aviv ta ƙaddamar da hari kan Tehran. Iran ta riƙa ruwan makamai masu linzami kan biranen Isra'ila, ciki har da cibiyar makamashi ta birnin Haifa. Ita kuwa Isra'ila ta riƙa lugudan wuta da jiragen yaƙi a ƙasar, inda jiragen yaƙin Isra'ila kuwa suka zazzaga bama-bamai kan ma'aikatar harkokin wajen Iran. Masu aikin ceto a Isra'ila sun rawaito cewa mutum huɗu sun mutu, sannan an lalata wasu gine-gine da mutane ke ciki a birane daban-daban na ƙasar. Iran ta ce dakarun rundunarta na juyin juya hali ne suka yi luguden wuta a Isra'ilar, kuma wurare na musamman suka hara a farmakin na safiyar Litinin. Shugaban ƙasar Iran Mas'ud Pezeshkian ya ce ƙasarsa ba ta da niyyar samar da makamin nukiliya, sannan tana da 'yancin faɗaɗa ayyukan nukiliyar ta don makamashi, tare da cewa jagoran addinin ƙasar ta Iran Ayatollah Ali Khamenei baya buƙatar sarrafa makaman ƙare dangi. Ya zuwa yanzu dai alƙaluma da suka bayyana wa manema labarai sun nuna cewa an kashewa Iran mutum 224, a yayin da ita kuwa Isra'ila ta rasa mutum 18. Isra'ila ta kashe aƙalla mutum takwas tare da raunata da dama a wasu jerin harbe-harbe da dakarunta suka kaddamar a wurin raba abinci ga Falasɗinawa da wata ƙungiya ƙarƙashin jagorancin Amurka ke bayarwa. Shaidu sun bayyana cewa sojojin na Isra'ila sun buɗe wuta da asuba kan mutane da ke Allah Allah gari ya waye su tafi karɓan abinci a kudancin birnin Rafa. Ƙwararru da kuma ma'aikatan agaji sun faɗa cewa toshe shigar kayan abinci daga shiga Gaza na wato da Isra'ila ta yi na tsawon watanni ya jefa mutane cikin yunwa a zirin Gaza mai mutum sama da miliyan 2. Akasarin mutane sun dogara ne ga tallafin ƙasashen ƙetare domin rayuwa, saboda hare-haren Isra'ila sun lalata hanyoyin samun abincinsu. An shafe sama da watanni 20 ana yaƙi a Gaza tsakanin Isra'ila da Hamas tun bayan harin da ƙungiyar ta kai a ranar 7 ga watan Oktoban 2023. A yau Litinin ne ake buɗe taron ƙasashen duniya mafiya ƙarfin tattalin arziki na G7 a ƙasar Canada. Shugaban Amurka Donald Trump da kuma shugaban gwamnatin Jamus Friedrich Merz na daga cikin waɗanda za su halarci taron da Prime Minister Canada Mark Carney ke karɓar bakunci. Taron na kwana 2 da zai gudana a birnin Kananaskis zai mayar da hankali ne kan neman cimma matsaya tsakanin ƙasashen da ke da bambancin ra'ayi kan harkokin kasuwanci da haraji da Amurka. Wannan dai shine karon farko da Trump ke halartar taron tun bayan shiga ofis a wa'adi na biyu na mulkinsa. A watanni da suka gabata, shugaban na Amurka ya tada ƙura bayan kwantsama haraji kan ƙasashen duniya. Masana suna kuma ganin ƙasashen ka iya tattauna yaƙin da Isra'ila ke yi da Iran a yayin da lamarin ya fara shafar farashin mai a duniya da kuma jefa yankin Gabas ta Tsakiya cikin ruɗani. To labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na DW. Gwamnan jihar Minnesota Tim Walz ya sanar da cafke wani mutum ɗan shekara 57 da ake zargi da bindige wata 'yar majalisa da kuma mijinta a yayin da ya saje a matsayin ɗan sanda. An yi nasarar kamen ne bayan ƙaddamar da gagarumin farauta sakamakon kashe 'yar majalisar dokokin Minnesota Melissa Hortman da kuma mijinta Mark. Gwamnan dai ya alakanta kisan da siyasa. Hukumomi sun bayyana cewa mutumin da ake zargi mai suna Vance Luther Bolter ya kuma harbi wani ɗan majalisar jam'iyyar ta Democrat Senator John Hoffman da kuma mai ɗakinsa Vete a gidansu. Ɗan bindigar na da alaƙa da ɗariƙar Evangelica, sannan ya yi iƙirarin cewa shi masanin harkokin tsaron Gaza ne da kuma Afirka, kamar yadda kafar yaɗa labarai ta Reuters ta habarto. Ana tuhumar mutumin da kisan kai da kuma yunƙurin kisan kai a kotun lardin Hennepin da ke sauraron manyan laifuka da ake aikatawa. Jami'an kiwon lafiyar Indiya sun fara miƙa gawarwakin mutane da suka rasu a hatsarin jirgin Air India ga 'yan uwansu. Hatsarin jirgin saman mafi muni a duniya cikin shekaru da dama ya auku ne a cikin makon da ya gabata a yayin da jirgin ya tashi daga birnin Ahmedabad na India zuwa Gatwick na Birtaniya. Har yanzu yawancin iyalai na jiran sakamakon gwajin ƙwayar halitta ta DNA domin gano asalin 'yan uwan nasu, kasancewar gawarwakin sun ƙone sosai. Zuwa yanzu dai an tabbatar da mutuwar Mutane 279 sakamakon hatsarin, a yayin da aka bar iyalan mamatan cikin alhinin rashin 'yan uwansu. Mutum ɗaya ne tilo daga cikin fasinjojin jirgin ya tsira, kuma yana can yana murmurewa a asibiti, a cewar hukumomin Indiya. To, ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan DW Hausa.
DW harkokin yau.
To, a rahotannin namu na yanzu za ku ji wasu matasa a Kamaru sun koma makarantu domin koyon sana'o'in hannu da za su dogara da su. Za kuma mu dubi harkokin wasanni, musamman na gasar ƙwallon ƙafa ta 2026. To amma bari mu buɗe shirin namu daga halin da ake ciki a Gabas ta Tsakiya. Shugaban Amurka Donald Trump ya sake nana ta goyon baya ga Isra'ila bayan ta ƙaddamar da hari kan Iran a ranar Juma'a. Wasu rahotanni na nuna cewa Isra'ila ta nemi Amurka ta shigo don taya ta yakar Iran bayan Tehran ɗin ta mayar da martani kan Tel Aviv da ruwan makamai masu linzami. Wakilinmu na Gabas ta Tsakiya Mahmud Yaya Azare na bibiyar yadda al'amura ke wakana, ga kuma rahotonsa daga Alkahira.
Yadda gwamman rokoki masu linzami da ɗaruruwan jirage marasa matuƙi suka dinga ragargazar birnin Tel Aviv na ƙasar Isra'ila kenan, kamar yadda tashoshin yada labarai na ƙetare suke ta nunawa, a yayin da Isra'ila ta haramta wa kafofin yada labaranta da ma kafofin sada zumunta na ƙasar ta yada irin waɗannan hotunan da ke nuna yadda galibin rokoki da jiragen da Iran ɗin ta harba suka yi layar zana ga rumfar garkuwar Isra'ila da take tunƙaho da ita. Waɗannan hare-haren dai da aka kai su kan cibiyoyin soji da wurare masu matuƙar mahimmanci a birnin na Tel Aviv. Kuma kamar yadda babban kwamandan sojin ƙasar ta Isra'ila Eyal Zamir ke fayyacewa, garkuwar tsaron da Isra'ilan ta tanada ba za ta iya kare al'ummata daga hare-haren na Iran ba. Ya ce, ya ku al'ummar Isra'ila, ku sani cewa muna fuskantar mummunan hare-hare da ba mu taɓa ganin irinsa a tarihinmu ba, wannan kuma shine farkonsa. A gaskiya ba za mu iya kare mutane daga dukkanin rokokin da Iran ke harbo mana ba. Abin da kawai za ku taimaka mana don kare al'ummar Isra'ila shine ku gaggauta shiga cikin ramukan da aka tanada muku da zarar kun ji ƙarar jiniyar gargaɗi. Tuni dai mutane a ƙasar ta Isra'ila suka dinga tserewa suna shiga ramukan da aka tanada don tsira da rayukansu daga lugudan rokokin da Iran ɗin ke ta yi kan birnin ba ƙaƙƙautawa. Ma'aikatar cikin gidan Isra'ila dai ta ce hare-haren ramuwar gayyar na Iran ya kai ga halaka mutane 15 da jikkata wasu ɗaruruwa a faɗin ƙasar, a yayin da wasu kafofin watsa labarai masu zaman kansu ke nuna cewa alƙaluman sun nanka hakan ninkin ba ninki. To sai dai duk da hakan Isra'ilan ta ci gaba da shan alwashin ci gaba da kai wa Iran ɗin hare-hare har sai ta gama ragargaza cibiyoyin nukiliyarta da rumbunan hatsabiban rokokinta, wadda a yanzu ta nuna cewa ya zuwa yanzu ta yi nasarar ragargaza 35 cikin 100 ne kaɗai. Wala Allah hakan ne ya sanya Firaministan ƙasar ta Isra'ila Benjamin Netanyahu yin kira ga Amurka da ta shigo gadan-gadan don taya Isra'ilan yaƙin da take da ƙasar Iran, duk kuwa da irin gagarumar rawar da Amurkan ke ci gaba da takawa, ita da ƙasashen Faransa da Birtaniya da Jamus da Jordan, wajen kakkaɓo tarin makaman da Iran ɗin ta yi ta harbawa kan Isra'ila. Tuni dai Amurkan ta sake yi wa ƙasar ta Iran ta yin zama tattaunawa don cimma yarjejeniyar nukiliya da ƙasar ta Iran. A daura da haka, babbar manufar ƙaddamar da yaƙin da Isra'ila ta yi kan Iran ɗin na ci gaba da sake bayyana bayan da aka jiyo Firaministan Isra'ila Netanyahu na kira ga 'yan ƙasar ta Iran da su ma su tashi su taya shi aikin da ya fara. Ku tashi ku ƙarasa kakkaɓe wannan azzalumar gwamnatin da ta yi shekara da shekaru tana gasa muku aya a hannu. Mahmud Yaya Azare, DW Hausa, daga birnin Alƙahiran Masar.
To tuni da aka fara ganin tasirin wannan yaƙin, saboda tun lokacin da Isra'ila ta ƙaddamar da farmaki kan ƙasar ta Iran lamura suka rincaɓe a yankin Gabas ta Tsakiya, kuma ƙasashen biyu sun mayar da martani ga juna a wannan fito na fiton. Yaƙin ya zama gagarumin ƙalubale ga manufofin Jamus na ƙasashen ƙetare, kamar yadda za a ji a cikin rahoton Suleiman Babayo.
Jamus ta kasance mai taka tsantsan kan manufofin yankin Gabas ta Tsakiya, amma yanzu ƙasar ta shiga mawuyacin hali sakamakon barkewar rikici tsakanin Iran da Isra'ila, bayan Isra'ila ta fara kaddamar da farmaki kan Iran. Tabbatar da tsaron Isra'ila na cikin ɓangaren manufofin ƙasar Jamus, kamar yadda tsohuwar shugabar gwamnati Angela Merkel ta jaddada lokacin da take riƙe da madafun ikon ƙasar ta Jamus. Shi ma magajinta Olaf Scholz ya ƙarfafa matsayin, musamman bayan harin watan Oktoba na shekara ta 2023 da tsagerin 'yan Hamas na Falasɗinu suka kai a cikin Isra'ila. Johann Wadephul ke zama ministan harkokin wajen Jamus wanda yake ganin sabon rikicin a matsayin zagon ƙasa ga tsaron Isra'ila.
Zur Stunde greift Iran Israel mit hunderten Drohnen an.
Iran ta kai farmaki kan Isra'ila da jirage marasa matuƙi, akwai mutanen da hare-haren suka ritsa da su. Wannan abin da ke faruwa akwai tashin hankali, kuma muna tur da ƙaƙƙarfar murya na irin hare-hare kan mai uwa da wabi da Iran take kaiwa cikin yankunan Isra'ila.
Angriff auf israelisches Staatsgebiet verurteilen wir auf das Schärfste.
Ƙasar Jamus dai tana da damuwa na abin da ke faruwa yanzu haka, kuma tana goyon bayan Isra'ila ta kare kanta da mutanenta. Ministan tsaron Isra'ila ya ce ƙasarsa ta ɗauki matakin kan Iran saboda kandagarki bisa zargin Iran tana neman haɗa makamin nukiliya. Firaminista Benjamin Netanyahu na Isra'ila ya bayyana manufofin kai hari kan Iran. Hans Jakob Schindler, masanin kan yankin Gabas ta Tsakiya a cibiyar yaƙi da matsanancin ra'ayi, yana ganin hanyar magance wannan rikici ita ce samun tattaunawa tsakanin Iran da Amurka, yana mai cewa:
Sicherlich könnte man sich da anbieten, aber jetzt ist entscheidend, wenn es ums
Tabbas mutum zai iya ganin tayin, amma yanzu tattaunawa ta kai tsaye tsakanin Amurka da Iran tana da tasiri. Irin tattaunawar da aka yi a baya da ta kumshi ƙasashen Jamus da Birtaniya da Amurka tare da Iran, inda yanzu ba sa cikin tsarin. Abin takaici shine yadda ƙasashen Turai suka zama 'yan kallo maimakon masu taka rawa a cikin wannan rikici.
Konflikt mittlerweile leider mehr Zaungäste als Akteure sind.
Duk da cewa ƙasar Jamus tana goyon bayan Isra'ila, amma haka baya nufin duk abubuwan da gwamnatin Isra'ila ta yi, kamar yadda masana suka nunar. Kuma sabuwar gwamnatin Jamus ƙarƙashin shugaban gwamnati Friedrich Merz tana shirye da ta soki wasu manufofin Isra'ila fiye da gwamnatin da ta shuɗe.
To a gaida Suleiman Babayo da wannan rahoton. Har yanzu dai muna kan batun ne na tsaro, amma yanzu bari mu nufi Afirka. Rundunar 'yan sandan Najeriya ta samar da sabbin jiragen ruwa na zamani domin kakkaɓe fataken dare da ke faman addabar al'umma a kan tekun Legas. Harkokin kasuwanci da dama ne da ke gudana a kan tekun, abin da ke nuna buƙatar tsaurara tsaro. Wakilinmu Mansur Bala Bello ya aiko mana da wannan rahoton.
Waɗannan jirage dai ba irin jirage ne na gama gari ba, kamar yadda ake zato, domin waɗannan jirage an samar da su ne domin shirin kota kwana ga duk nau'in 'yan ta'adda da ke hana ruwa gudu a ci gaba da zirga-zirgar jirage daga ƙasashen ƙetare zuwa cikin Najeriya. A yayin ƙaddamar da waɗannan jirage a Lagos, babban hafsan rundunar 'yan sanda na ƙasa IGP Kayode Egbetokun ya tabbatar da cewa ire-iren waɗannan jirage a shirye suke na durƙusar da duk wata barazana da ka faru akan teku daga barayi ko masu garkuwa da mutane ko kayansu. Ya kuma ƙara da cewa rundunar ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba na ganin cewa jiragen an lura da su kamar yadda ya kamata. Kwamishinan 'yan sanda na jihar Mr. Jimo Taiwo ga abin da yake cewa.
The Maritime Police has
Rundunar 'yan sanda da ke da alhakin tabbatar da tsaro a kan ruwa za su cimma manufar da aka sanya a gaba bisa la'akari da sabbin jiragen da aka samar a wannan lokaci.
Mr. Olusanya na ɗaya daga cikin masu amfani da ruwan teku domin cinikayya da ƙasashen waje.
Of Marine Police Force will be able to discharge their duties.
Samar da waɗannan jirage ya nuna a fili cewa za a cimma manufa da aka sanya a gaba na kakkaɓe duk wata aniyar fataken dare da ke bin wannan hanya tare kuma da himmatuwa abin misali. Ɗaukacin jama'a dai na nuna gamsuwa da wannan mataki, inda Mr. Kayode Joseph ke cewa jama'a kan ɗauki ɗamarar yin balaguro ba tare da jin tsoro ba.
That people can travel on our waterways without.
Wannan wata alama ce da ke nufin matafiya kan gudanar da harkokinsu ba tare da jin ɗarɗar ba a kan teku. Batun yau ba gwamnati ke ba da tallafi domin yaƙi da ɓarayi da ke hana sakat a kan teku, inda a yanzu labarin zai sha bamban bisa sabuwar hanya da aka ɗauka ta zamani. Mansur Bala Bello, DW Hausa, daga Lagos a Najeriya.
To kuna sauraron shirin safe ne da ke zuwa muku kai tsaye daga nan DW Hausa. Za ku iya leƙawa dw.com/hausa, babban shafinmu na intanet kenan, domin sauraron mu kai tsaye. Akwai shafinmu na Facebook har ma da tashar mu ta YouTube. Muna gabatar da wannan shirin kai tsaye. Salihu Adamu Usman ne ke tare da ku. Yanzu kuma bari mu nufi jamhuriyar Nijar, inda yayin da tallafin ƙungiyoyi ke raguwa a yankin Difa na jamhuriyar ta Nijar, 'yan gudun hijira da ke a yankin sun nuna buƙatar samun gonaki domin cike gibi da suke gani a yanzu. Wakilinmu a Difar, Musa Mani Turaki, ya duba mana halin da 'yan hijirar ke ciki, ga kuma rahoton da ya aiko mana.
'Yan gudun hijirar sun nuna shawarsu ta yin noma a wani mataki na tada komaɗa, kasancewa tallafin da suke samu daga a ƙungiyoyin jin ƙai ya rage ainin. Umar Faya, wani ɗan gudun hijira da ya fito daga Abadam, Najeriya.
Ga ɗan tallafin ma ya zo ya zama kaɗan. Da ya zama kaɗan, muna neman gona, wani bulama in kaje zai sassauta, wani kuma in kaje zai tsawala maka. Kira na da bulamomi da suke bayarwa waɗanda muka zo muka samu a gurin, su taimaka muna mu 'yan hijira mu samu wurin da za mu ɗan noma abin da za mu ci da yaranmu, saboda tallafin nan da ake ba mu dai babu, ya zama kaɗan.
Shi ma Yahaya Hamza, wani ɗan gudun hijira ne da na tarar da shi a sansanin Jorukulo, ya ce matsalar samun gona na da girman gaske in aka yi la'akari da tattalin arzikin 'yan gudun hijira.
To, girman matsala da muke da ita a nan wajen, kaje neman gonan a ce sai bulama ka bashi 20,000. To kai kuma baka da 20,000 da za ka noma. Wani ya je ya ce sai 50,000. Kana son noman ma baka da 50,000 ɗin da za ka ba da ka yi wannan noman. Su taimaka su sassauta.
A cewar 'yan gudun hijira, samun na wuraren na noma ba ƙaramar madogara ba ce, to sai dai tarin ƙalubale kahin ka kai ga wuraren na noma na jefa 'yan gudun hijirar cikin rashin tabbas. Bula Masidi da ya fito daga Metele ta jihar Borno.
Akwai wanda ya shekara nan ya kai 5 bai samu gona bai haƙura, sai dai je itace ya gashi nan, duka abin da ba daɗi, sai dai a bar Allah. Ana son gonaka sosai kuwa, don akwai gonaki zai rage maka raɗaɗi. An tambaye ni 15,000, ko in bari ko in biya in ɗauka.
Okofo na zaman wata ƙungiya da ke sasanta rigingimu kan ƙasar noma da kiwo. Sakatarinta na dindindin a huskar gundumar Difa, Jibrilla Malam Kalla, ya ce ɗan gudun hijira na da hurumin samun wurin noma, sai dai akwai wasu ƙa'idodi da ya kamata a ce an cika.
Mai gari, muna neman inda za mu yi dan noma. Aro ko kyauta za a ba da takarda, akwai na aro, akwai na ba da, akwai na saye, akwai na jingina. Don me ake takarda? Saboda jiki da jini, yau kana nan, yau yana yawa, gobe ka ta yi lahira. To shi wancan wanda ya baka ko ya ta yi lahira, idan da wanda ya baka gurin ya zama babu, ko kai ka zama babu, yaran ka isa su ce ai gwanan nasu ne. In akwai shaida wannan ba ba wani rigima.
Musa Manu Turaki, DW Hausa, daga Difa a jamhuriyar Nijar.
To tun da mun yi Najeriya da Nijar, yanzu kuma bari mu leƙa Kamaru. Arewacin Kamarun, wato matasa ne ke komawa makaranta domin koyon yadda kowannensu zai iya ciyar da kansa ba tare da dogaro da kowa ba. Hukumar kula da matasa ta jihar Arewa ce ta shirya wannan dabara domin rage yawan matasa da ke zama babu sana'ar yi. Ga ƙarin bayani tare da wakilinmu Mamadu Danda daga birnin Garwa.
Cikin jihohi 10 na Kamaru, yawan matasa da suke zaman kashe wando sai ƙara yawa yake yi saboda rashin aikin yi. Mafi yawa daga cikinsu sun kammala makaranta amma suna ci gaba da zaman banza. Samson Eliezer shine shugaban matasa na jihar Arewa da ya shirya wannan taro.
On s'est rendu compte que le gouvernement ne peut pas recruter tous les jeunes.
Ya ce mun farga cewa gwamnati ba za ta iya sama ma matasa gaba ɗayansu aikin yi ba, kuma yawan su matasan karuwa yake yi a kullum shine.